أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, masallacin Malam Musa mai kaset, a yau ranar Lahadi, 9 ga watan Almuharram na shekara ta 1444 daga hijira annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 8 ko watan kusa katare ga watan 8 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2022. A mun haɗu ba don komai ba don ci gaba da darasi a cikin littafinmu na Iyyakum wa Muhdathatil Umur, Risalatun ila Kulli Muslimin, Idad Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, Madiru Markazu Amir Ibn Jarrah da ke cikin garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. A rana ita yau mun gabatar da ƙwarƙwarar goron sallah ko nasiha a wannan masallaci mai albarka akan abin da ya shafi jawo hankalin 'yan uwa na abin da ya shafi abin da ke gabanmu na tunkarar 2023. Jiya kuma mu gudanar da ƙwarya-ƙwaryar tsokaci ko nasiha game da 'yan uwanmu, wato ainihin na ce 'yan uwanmu ina nufin ta fuskar 'yan uwa ta fuskar zamantakewa na duniya da kuma ƙasa ɗaya da kuma gari, wato ainihin masu iddi'ai da da'awa irin ta aƙida ta Shi'a, irin riƙon da suka yi wa ranar 10 ga wata ko kuma 9 da 10 ga wata, wanda ya sha bamban da irin yadda ahalus sunna a duniya suke kallon ranar. Mun yi gamsasshen saƙo da ya tafi ƙwarai da gaske kan cewa Allahu subhanahu wa ta'ala da kanshi a ƙur'ani Sura 114 bai sunnanta wata sunna ta yin baƙin ciki ba idan wani ya mutu. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai yi haka ba. Kafin kisan Husaini a ranar 10 ga watan Muharram, an kashe manya-manyan mutane da sun fi Husaini daraja. Daga ciki akwai baban shi Aliyu, kashe shi aka yi. Amma shi Hassan ɗin da kanshi ko Husaini ba su yi baƙin cikin ranar da aka kashe mahaifinsu bai da ta zagayo, ba su yi ba. An kashe wato ainihin Umar, an kashe Sayyidina Usman, wannan daga sahabban Annabi kenan. Babu wani tabbataccen labari da ya tabbatar suna ana gabatar da wata rana ta bakin cikin waɗannan sahabbai. Sannan kuma An kashe hatta annabawan Allah irin Zakariya, irin Yahaya, wanda duka ba mu samu annabi ya yi baƙin cikin mutuwarsu ba. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mai ganewa, ya shiryar da mai shiriwa. Muna roƙon Allah kuma wanda ba zai gane ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya katangar ƙarfe tsakaninmu da shi. To lokaci ya ja, ba mu sani ba ko muna iya yin karatu. Akwai saƙo guda biyu da nake da shi. Na farko, fejinmu da muke amfani da shi na wato ainihin wanda yake da sunana, mai sunan Usman Hamza Albayan, wanda da shi muke yada wannan program da duk inda muke karatu. To insha Allah, kasancewar muna amfani da account ɗina ne kuma ya cika, mutane suna ta turo friend request, wannan yasa sai muka buɗe peji mai sunan Albayan Online TV. Gashi na yan uwa za su gani, za mu fara aiki da shi kwanan nan. Sai ya zamana duk mai bin wancan pejin sai ya yi following ɗin wannan shafin Albayan Online TV. Sai ya zama wannan kawai kamar TV ne ko kuma wani peji ne na online da za mu riƙa yada da'awa daban-daban, ba ma sai karatuka da nake yi ba. Saɓanin in sunana ne kawai, kila ya shafi darussan da nake gudanarwa. To da haka yana nan a shafin Facebook Albayan Online TV. Yan uwa sai su yi following kuma a yi sharing wasu su gani. Kuma hatta YouTube channel ɗinmu sai mayar da shi wannan sunan don ya zama sunan sun dace, sun zama abu ɗaya. Shi ma YouTube ɗinmu za ka yi searching Albayan Online TV, wannan Facebook, wannan YouTube channel. A YouTube channel muna buƙatar duk wanda ya yi searching ya yi mana abin da ake cewa subscribing. Wannan subscribing ɗin yana da wani important da amfani, musamman ga masu wato ainihin kallo da kuma musu masu peji ɗin. Yana taimakawa wajen wasu abubuwa su tabbata kuma a samu yaduwar shafin da sauransu. Da haka duk wanda yake YouTube, idan ya shiga sai ya yi mana subscribing a wannan shafi mai suna Albayan Online TV, kuma ya danna ƙararrawa ta sanarwa da duk lokacin da aka ɗora sabon bidiyo zai ga saƙo nan take, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abin da ya rage mu mayar da shi wannan sunan shafinmu na TikTok, shi ma insha Allahu ta'ala za mu yi wannan aikin a kai. Muna fatar yan uwa za su sharing, kuma za a yi following, za kuma a yi subscribing a wannan peji mai albarka. To, a sakatare, yan mintuna ya rage. Abu na farko, kullum muna maganganu da yawa da suka shafi abin da ya shafi siyasa, wanda mutane da yawa wasu baya musu daɗi, wasu abin baya burge su, wasu kuma ma har suna yin maganganu a kai. Na ga wani malami, ba mu sani ba ko irin karatukanmu suna kaiwa gare su, tunda ba inda ba sa kaiwa, yana wato ainihin maganganu akan ire-iren maganganun da muke yi akan wannan ɗan takara da APC ta ɗauko, wanda yana nuna cewa da shi da sauran 'yan takarkarin gaba ɗaya duk abu ɗaya ne. Bi ma'ana, duk abin da shi Tinubu yake da shi na illa, Alhaji Atiku Abubakar ma yana da shi na illa. Sai yake danganta cewa malamai kawai suna son zuciya ne da son rai da suke wato ainihin nuna cewa Atiku ya fi Tinubu ko wani a makamancin wannan. To a yi haƙuri, ba mu kai mu yi wa manyan malamai irin waɗannan raddi ba, amma tsakani da Allah, idan malami ya fito mai da'awa ya ce wai da Tinubu da Atiku wai duk ɗaya ne, tsakani da Allah ya sa son zuciya, ya kuma sa son rai. Domin in dai ba makaho ba, wanda baya gani, ko hotonsu ka kalla za ka san ba ɗaya ba ne. Domin mun karanta a nan gurin, daga ci abin da ake buƙata na shugaba, dole akwai lafiya. Babu ruwanmu da lafiyar kwakwalwar mutum, abin da ya bayyana mana na lafiyar gaɓoɓi shi muke magana a kai. To tsakani da Allah, duk mutumin da ke kallo, da wanda zai yi jawabi sai an riƙe shi, da wanda zai iya tsayawa da kanshi, ya riƙe makirfon da kanshi ya yi magana, tsakanin da Allah aka ce wai duk ɗaya suke, To wannan an sa son zuciya ne kawai, kuma an sa son rai. Na biyu, ko alkhairan nasu ma ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Alkhairan nasu ma ba za su zama ɗaya ba, domin Alhaji Atiku Abubakar tabbas musulmi ne, amma wannan lokacin OPC ɗin nan ƙungiya ce fa sukutum da guda yana gwamna, a kashe musulmi 'yan arewacin ƙasar nan sama da mutum 1,300. A nemi amincewar shi a matsayin na gwamna ya sa hannu a hukunta waɗanda suka yi wannan kisan, ya tashi ma ya bar taron. Atiku bai da wannan rekod ɗin. Na uku, kwanan nan fa a cikin satin nan, maganar sati ɗaya ne ko sati 2, akwai 'yan uwanmu da suka taso daga jihar Zamfara bala. Ban san ko kun ga labarin a jarida ba. Sai da suka shiga jihar Yarabawan nan, ina jin jihar Osun. Haka a tare su a tirela aka sauke su, a dinga challenging ɗinsu, daga nan ma aka tura su gurin jami'an tsaro. Me dalili? Kawai su 'yan arewa ne. Irin waɗannan mutanen masu tsananin ƙiyayya da duk mutumin da yake ɗan arewa, sai kuma a ce ɗaya suke da mutanenmu, tsakani da Allah da bambanci. Wannan maganar rashin lafiyar da nake ko tsufa, gwamnan jihar Kaduna, ba wai mu kaɗai muke yin ta ba fa, maganar tana nan tabbatacciya ce, muna da bidiyo yanzu haka a ƙasa. Gwamnan jihar Kaduna ya fito ya ce ko shi yanzu haka a halin da yake ciki, irki Najeriya ya mata girma, ya tsufa, ya ce ya manyanta, dan ya haura shekara nawa a duniya? El Rufai ya ce ya haura shekara 60 a duniya. Ya ce to balantane Tinubu da duk ya girme su. Ya ce a yanayin da yake ciki, ya ce shugabanci zai yi. Wannan magana ce ba ta fito daga bakin gwamna, gwamnan APC kuma. To ya za ka haɗa shi da Atiku misali? Tabbas suna cewa Atiku ya yi mulki tare da Obasanjo. Obasanjo kuma yana daga cikin wanda suka kashe arewacin ƙasar nan. Obasanjo ya raya yankinsa, ya kashe nan yankunan namu, kamfaninnukanmu na nan arewacin nan ya kashe su, tabbas haka ne. Kuma tare suka yi mulki da Atiku. To amma ba zai yiwu ba, ko a yanzu da ido ya buɗe sosai, duk hukuncin da shugaban ƙasa ya yi, a ce kuma wannan laifin mataimakinsa ma yana ɗauke da shi. Mu shi sa sa rai muke yi ma, tun da shi Atiku ya san illar da Obasanjo ya mana, inda zai zama shugaban ƙasan, ƙila ta wasu sannan sanadiyar shi ma iwa yankinsa abin da wancan ima yankinsa, saboda yana da sirrin gwamnatin, saboda yana da sirrin ita gwamnatin. Domin yanzu da yawa shi mataimaki kawai yana aiki ne idan babu shugaban. Idan ka ga yayi wani aiki, to shugaban baya nan ne. A dukkan wani jagoranci ko shugabanci ko kwamiti ko ƙungiya ko me, mataimaki kawai riga ne, hoto ne. In ka ga mataimaki yayi aiki, to shugaban baya nan ne. Wannan haka yake har a tsarin gwamnati. Kuma in ya bashi dama, kuma shugaba ya ga dama ma zai bar gari ko zai bar ƙasa ya jagorantar da wani ba mataimakinsa ba, duk suna yi. To don haka waɗannan maganganu, duk da wasu ne daga cikin malamai suke yi, kwata-kwata ba su da makama. Akwai cikin maganganun da shi wannan malami ya ce ai babu wani abu na alkhairi da Atiku ya yi wa arewa gabaki ɗaya. To ka je ka ga kamfanin da ya buga a nan jiharsa, ko da na ruwa, wannan faro wata ɗin nan, sama da mutum 5,000 suke aiki a gurin. A daidai lokacin da mu masu kuɗinmu, kowa in ya samu kuɗi so yake yi kamfani a kudu, Kowa ya san cewa da kuɗi yake so ya samu a wannan lokaci, zai yi wannan kamfanin a Kano ne ko a Lagos. Amma yau duk inda ya ga wannan Faro Water ɗin, to daga Adamawa a fito da shi. Ya yi wannan ne dai i zama ya samarwa da mutanen garin sawa aikin yi. Man da wasu abubuwa masu tarin yawa. To mu duk ba su ba ne a gabanmu. Abin da yasa za ku ga muna maganar Tinubu, muna maganar Atiku, akwai 'yan takarkari da yawa, ina jin kusan mutum jam'iyya 18 ce. To amma an lura, ko da magana ma ta teburin mai shayi, an fi maganar waɗannan mutum biyu. To kuma mu abin da yake akan mu shine lalle wasu malamai an ta ziga da surutai akan wannan gwamnati ta Buhari, kuma a zo a samu akasin haka. To amma da an samu akasi dalili ne sai a daina? Dole za a fito malam a nemo fita. Gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, abin da ya sa a fito ai waɗannan surutai ta ishi jama'a, matsalar tsaro ta yi yawa, a fito ba maza ba mata ba yaro ba babba aka yaƙe ta da niyyar wannan in ta zo mu samu sauƙi, sai aka samu akasin haka. Ba daina za mu yi ba, kuma aka za a kuma fitowa. Wannan ma da ta zama sanadiyar karyewar tattalin arzikinmu, matsalolin tsaro, haka za mu kuma fitowa malam mu yaƙe ta. Muna sa ran kuma mu samu sauƙi bisa ka'idar Allah ta inna ma'al usri yusra, thumma inna ma'al usri yusra. Lalle a tare da tsanani akwai sauƙi, in ji Allah, kuma lalle a tare da tsanani akwai sauƙi. Muna sa rai bayan wannan tsananin insha Allah sauƙi ne zai zo. Ba fata muke a ta tafiya a haka ba, amma Bahaushe ya ce mai kamar zuwa kan aika. Idan kai ba Bahaushe ba ne, abin da ake nufi shine shi aike ana duba wanda zai iya zuwa ne. Akwai wanda yanzu in ka aike shi nan sai muna buƙatar abu yanzu, sai mu tashi karatun ma bai zo ba. Akwai wanda in ka aike shi yanzu minti 2 ya kai ya dawo. To don haka maganar wai a ce wai da Atiku Abubakar da Ahmad Bola Tinubu wai ɗaya suke, duk abin da wannan yake da shi na illa wannan na da shi, wannan kuskure ne. Dole ne in aka haɗu mutum biyu sai an samu wani yafi wani. To mu fa yanzu ko da Ahmad Bola Tinubu malam lafiyayye ne, kamar bai da ƙabilanci, yana da lafiya, bai da kishi, bai da wacce tsiya ne, yana da kishin musulunci da sauransu. Malam, mu fa yanzu irin wahalar da APC ta bawa al'ummar Arewa, ka sani fa sai an yi da gaske a iya gamsar da mu, mu zo mu yi wanda ta ɗauko. Balantane waɗanda a ɗauko suna magana ɗorawa za su yi akan irin abin da wannan gwamnati ke kai. To don haka dukkaninmu ya kamata mu ji tsoron Allahu subhanahu wa ta'ala, mu san me za mu faɗa, kuma mu san me za mu faɗa wa al'umma. Kuma idan ka faɗa, ka san da wace hujja za ka kare kanka a gobe alƙiyama. Duk maganar da mutum ya yi, ya tabbatar zai kare kanshi gobe alƙiyama. Babu shakka idan muka samu ga wannan ga wannan, muka samu wanda ya fi wani alkhairi, za mu kyautata zato a kansa kuma mu zaɓe shi. Sai dai idan mun samu akasin haka kuma, wannan daga Allah ne. Amma dai tsakani da Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi ne. Sai masu yin maganganu waɗanda ba komawa kansu za mu yi ba. Shi yasa za a ga comment da yawa, za a ga wasu tare kasu yi magana, an mayar da gurin karatu teburin siyasa ko wani abu. To wannan mutane za su yi abin da za su yi su gama ne. Abin da suke so mu mu daina maganar siyasa, mu bar 'yan waƙa, 'yan fim, 'yan waƙa, su 'yan siyasan su ci gaba da yin maganar siyasa. Mawaƙa da 'yan fina-finai da su 'yan siyasar, ya zama malami kawai ya ja baki ishiru. To sai dai a je a yi shugabancin 'yan fim daban, shugabancin 'Yan waƙa daban, a zo a yi namu mu malaman daban. In dai haka ba a so mu yi magana. Amma in dai wannan shugaban an yadda mu ɗin ma muna ƙarƙashin shi, to kuma dole mu ce wani abu akai. Dole mai magana iya haƙuri, dole mu yi magana. In har wani mawaƙi yana da followers, yana da masu sauraron su da in yi magana za su bi su, mu ma muna da su. In har wani ɗan fim yana da jama'an da zai jawo ra'ayinsu, mu ma muna da su. In har yana magana ne don kishin al'ummarsa da jama'arsa da yankinsa, mu ma muna yi ne don kishin al'ummarmu da jama'armu da yankunanmu. Wannan shine. Su kuma waɗanda suke ganin kamar muna sukar jam'iyyarsu ne ta APC, su yi haƙuri. Kamata tun kafin yau su fito su gyara matsalarsu, ba sai yanzu da zaɓe ya kusa suna buƙatar ƙuri'ar mutane ba su ce yanzu ne suke sai sun nuna cewa su ba suna da wani alkhairi a wannan tafiyar. Ya kamata tuntuni suna gyara maganar masu wautan cikinsu waɗanda ba su iya magana ba. Idan ma sun tashi yin maganar, za su goyi bayan waɗanda suke ta'addanci, ba al'ummar da ake kashewa ba. To ya kamata sun gyara musu harsunansu, sun sa baki a halin da al'umma take ciki kafin yau. Amma tabbas wallahi za mu gaya wa al'ummar mu, muna kan gaya musu irin wannan zaluncin da aka yi mana, to ba ma tare da shi. Kuma tabbas muna sa ran insha Allah sai mun canza wannan gwamnatin da yardar Allah maɗaukakin sarki, kuma mun nemi zaɓin alkhairi a ciki. Wannan shine iya abin da za mu ci gaba da nuna wa al'ummar mu da kuma wato ainihin al'ummar baki ɗaya. Akwai wata magana da take yawo da shi Tinubu da Atiku Abubakar, marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, babu wanda bai yi magana a kan shi ba. Bi ma'ana cikinsu babu wanda Malam Jafar bai magana a kan shi ba. Dan na gaya muku tun darasin farko, na ce dukansu lalura za ta sa mu yi ma ɗaya daga cikinsu ko wani a cikinsu, amma babu wani nagartacce quality one fa. Sai dai kawai Hausa suka ce da babu gwara ba daɗi. Amma Malam Jafar ya yi magana a kansu duka su biyun. Amma su 'yan APC sai su ɗauko maganar da Malam Jafar wadda iya akan Atiku, sun ƙi su ƙwaƙulo irin maganganu zafafa da Malam iya akan Tinubu. Duk wanda ya saurari wannan hutubar da Malam Ahmad Malam Jafar ya yi ta akan Tinubu, maganar da Malam Jafar yake yi akan Tinubu cewa jinin Tinubu ma ya halatta ne a wannan lokacin. Duk wanda bai saurare ta bai koma ya saurare ta. Maganar da Malam Jafar yake jinin Tinubu ya halatta a wannan lokaci saboda ta'addancin da iwa musulunci da musulmai da goyon bayan Kirista da yake yi. Wai ko kun san a bana, a sallan nan ta bana, a cikin jihar Lagos da wasu yankuna akwai ran da sai da ɗalibai suka zana jarabawa ranar Idi? Malam, ko ba haka ba ne? Ranar Idi, saboda ba jihar su bace. Yanzu haka maganar da ake waɗannan yankuna, syllabus ɗinsu duka yana da alaƙa ma da koyar da mutane Kiristanci. Ka je ka bibiya ka gani na makarantunsu na firamare da secondary, ba wani tasiri da musulunci yake da shi a ciki. To wanda zai maka wannan maganar fa ya manta da cewa kafin Malam Jafar ya yi magana akan Ahmad Tinubu da Atiku, Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa, ya yi magana akan wa? Akan Muhammadu Buhari. Ko kun san wai Muhammadu Buhari ya taɓa ɗaure Ahmad Dr. Ahmad Abubakar, ya taɓa ɗaure Malam Abubakar Mahmud Gumi? Sai fa da ya ɗaure shi a gidan yari fa. Kun yi shiru, ba ku taɓa sanin wannan labarin ba ko? Ba kuwa bibiyar midiya jama'a. Malam bai ba haka ba ne? Ya taɓa rufe shi fa a gidan yari fa. Wallahi ai tsohon ɗan ta'adda ne malam. Wallahi Malam Musa ya taɓa ɗaure Malam Abubakar Gumi. Kai dai ka san wanda ya ɗaure Abubakar Gumi wallahi ba mutumin kirki ba ne. Bawan Allah dattijo irin wannan.
Wanda gaban shi zaka zo ka ce, "Malam, kai fa kafiri ne," ce, "To bari in shigo musulunci." Yace, "Ya ake shiga musulunci?" Ya sada kalmar shahada. Ka zage shi a gaban shi, yace babu komai.
Malam, ina ga Edo State ne aka suka yi exam ranar sallah.
A jihar Edo ne ko suka yi exam ranar sallah? Ka gani? To Edo ba ta yi cikin yankunan? Yankin shi ne. To amma malam, duk da cewa fa ya ɗaure Malam Abubakar Mahmud Gumi, Malam Abubakar Mahmud Gumi ya maganganu masu zafi a kan shi, amma haka duk ai da ta zo ta zama mana lalurar dole sai mun zo mun yi Buharin, ba mu zo mun yi shi ba, sai mu manta da wancan ɗaurin da iyo babanmu malam ko kakanmu ma Malam Abubakar Mahmud Gumi da ma maganganun da malam yi a kan shi, duk sai mu manta da su, muka zo muka zaɓe shi. Saboda me yasa? A lokacin muna ganin babu wata mafita sai shi. To Malam Jafar ya magana akan Tinubu, Malam Jafar ya magana akan Atiku, ta zama lalura dole dai mu ɗau ɗaya a cikinsu. To za mu ɗau ɗan yankinmu ne, za mu ɗau mai lafiya ne. Wannan shi ne, tun da dai ba za a yi goge maganganun Malam Jafar ba yanzu, kuma ba za a ce APC da PDP su je su canza 'yan takara ba tun da Malam Jafar ya tsine musu albarka. Zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. Dole dai su za mu zaɓa. To za ku ce ba ma magana ɗaya ɓangaren ko kamar mun karkata. Wato wani abu ya faru a zaɓen da aka yi na jihar Osun. Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi wani su bayanai masu kyau. Kwata-kwata jam'iyyun da suka taɓuka, kun san PDP ta kaci zaɓe a jihar, amma jam'iyyun da suka fafata PDP ne da APC. APC ce take gab, PDP ta lashe zaɓe ko? Akwai jam'iyyu kusan goma sha nawa? 18. Amma ƙarshe waɗannan jam'iyyun duka akwai wacce ma ko ƙuri'a 10 bata samu ba. To don haka kai yanzu da kake son ka yi wata jam'iyya, idan ka lura da wannan zaɓen da ainihin sun jam'iyyar kama ko mutum 10 bata samu ba a jiha zaɓen gwamna, to kaga in ka je ka dangula ma wannan jam'iyyar, ai ka mana asarar ƙuri'a ne. Kun lura kuwa? Da haka kenan manyan jam'iyyun da muke da su dole su ne za su fafata. Wasu jam'iyyu da suke ƙanana ko ba su shahara ba, ko da sun fito sun yunƙuri, kawai za su bata mana ƙuri'a ne. Shi yasa fatan da muke, roƙon da muke, a samu wasu su har haɗe da 'yan uwansu, a mara ma wasu baya don a yaƙi wannan abubuwan. Yanzu fa kaga hatsarin da muke ciki, kudu fa gabaki ɗaya mutum da wasu fitar? Eh, mutum ɗaya ne fa, wannan Peter Obi ɗin. In ka cire shi, wannan shi kaɗai ne mai ƙarfi ko? Shi ko wannan gani suke namu ne, mu muna yagewa, su suna manna mana. To ashe kuwa ya kamata mu mun waye, ba wai ina wane ba sai wane, a'a, sai mu lura da me ke tafiya a duniyance, a zamanance. Wallahi abin da yasa ku ga mun dage muna magana nan, ko da kai da kake gabana baka fahimta, akwai dubunnan da suke bibiyan mu kuma suna fahimtar me muke yi. Wato ya kamata mun waye. Ga jam'iyyun nan guda uku, amma wannan ta samu ƙuri'a 10, wannan ta samu ƙuri'a 9, wannan kuma ta samu ƙuri'a ɗaya ko biyu. To yanzu kai idan ka je ka ce kai wannan jam'iyyar mai ƙuri'a ɗaya ko biyu za ta yi, ba ka ɓata katin ka ba ne? Ta ka ɓata ne kawai a iska. Da haka idan ba za ka yi mai a jam'iyya 9 ba, ka yi mai jam'iyya 10, in dai so kake ƙuri'ar ka ta yi amfani. Amma in so kake ƙuri'ar ka ta tashi mara amfani, to sai ka je ka fara ma wancan. Wannan shine. To da haka zuwa za a yi a tattauna, a tantance. Shi yasa mu ba jam'iyya muke yi ba, muna yin mutum ne. Ka kalli kawai wanda wa kake sa rai ya fi ne, kuma ya jam'iyyar da yake ciki, shin za ta ci zaɓe ko ba za ta ci ba? Ka san akwai wani nan da aka yi mai wani nan kwanan nan ko YPP na gaya ma da ai zaɓen mu nan na local government, ko filin zaɓen bai bari an kawo ba, ya kai maja, ya yi maja da wata suna agent ɗin suna nan makale da kati, sai suka ji can mai gidan nasu gaba ɗaya na ƙasa ya yi maja da wata jam'iyya, ya karɓi yan canjin shi kawai ya yi gaba. Su ga suna ya basu da kati a wuya na agent.
To abin da muke gudu kenan, kar a yi masaura. Gwara su zo a tafi a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a san inda za a yaƙa a wuce gurin. To da haka ya kamata daga nan sai mu fahimci cewa ashe akwai jam'iyyun da ba za su iya cin zaɓe ba a karan kansu, kasancewar ba jam'iyyu ba ne shahararru, ba jam'iyyu ba ne fitattu. To me ya kamata mu yi? Ko da kai a ka'idar ka ɗan wata jam'iyyar ne, to zo nan domin ka samu ƙuri'ar ka ta yi amfani, kar ta zama invalid. Wannan shine saƙon da muke sanarwa ga waɗanda suke ganin cewa wai duk ba mai alkhairi ko kuma alkhairansu duk ɗaya ne ko sharrinsu duk ɗaya ne waɗannan 'yan takarkari. A'a, mun kawo misalai yanzu, kuma za mu ci gaba da zaƙulowa mu nuna wa mutane bambancinsu. Ni dai har zuwa yanzu ban san wani alkhairin da ya bayyana min ba ni dai na wancan da muke ta magana, wannan mara lafiya. Malam, ni ban sani ba. In wanda yake da shi da Allah ya turo min, kuma wallahi zan yi bayani akai. Abin da ya bayyana min shi yana da adawa da ƙiyayya da musulunci da musulmai. Ya faru ba ɗaya ba biyu ba, ko a cikin satuttukan nan an wulaƙanta mutanenmu a yankunansa, wanda in ya ce A A ce, in ya ce B B ce, amma aka kama su, aka ɗaure su, aka wulaƙanta su. Kuma tun da ake wa musulmai ta'addanci a yankunan Lagos da yankunan Yarbawan baki ɗaya, waɗannan jihohin, a ƙona motocinsu, a tashe su a kasuwanninsu, ba mu taɓa jin bakin shi ya fito ya kare haƙƙinsu ba ko ya nuna goyon bayansu ba. In kuma akwai wanda yake da muryarsa ko kuma da rubutu da shaidar inda ya taɓa fitowa ya kare mutanenmu da ake ƙona musu motoci da dukiyarsu, don Allah ya fito ya mana bayani. Mu dai ba mu sani ba. Inda shi, don Allah ya fito ya bayani. Wannan kawai shine abin da muke magana akai. Maganar Obasanjo kuma, mun tabbatar Obasanjo ya zalunce mu kuma ya zalunci Arewa, amma ba za mu hukunta wanda ya mataimaki shi da wannan ba. Amma tabbas yana daga cikin Obasanjo wanda ya kashe arewacin ƙasar nan. Wannan shine gaskiyar magana. Kasancewar mun samu matsalar kayan sauti da janareto, to anan za mu takaita insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abin da mu yi na daidai sai mu roƙi Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada a cikinsa, wanda mu yi na kuskure Allahu subhanahu wa ta'ala za mu roƙa ya gafarta mana insha Allahu ta'ala. Sai dai Allah ya nuna mana sati mai zuwa, kuma za a ɗora da darussa ne baki ɗaya. Ran Asabar darasinmu na la ilaha illallahu, ranar Lahadi kuma darasinmu na iyyakum wa muhdathatil umur. Sannan insha Allah gobe majalisanmu na darasin Alkur'ani mai girma da majalisanmu na darussa na bayan sallar isha wanda muke gabatarwa a masallacin Nurul Islam Iraki, in Allah da gobe za a koma karatu insha Allah. Angwanci kuma ina jin ya kamata a dakata haka, ko malam, kar majalisi kuma ya rushe, ko dakta? Yawwa, amin amin. Malam, wanda bai sami yin azumi ba yau yana da damar ya yi azumi gobe insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Gobe ne dama ranar azumin, annabi ne ya sunnanta a yi 9 ne da kuma 10. Kamar wani na son yin tambaya ko? Na'am, bismillah. Na'am. Ka daga murya mana. Abin da ya fi inganta shine in baka sami yin azumi na 9 ba yau, ka yi na 10 kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin ne na 10 ga wata, da haka bai ma yi na taran ba. Amma manzan Allah ya ambata cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa ta zagayo, za mu yi 9, la'asuman na tasi'a wal ashira. Annabi ce in Allah ya da za mu azumci 10 9, sai kuma mu azumci 10. Allah kuma sai bai kai rayuwar manzan Allah ba zuwa wannan lokaci. To tunda ya furta, magana ta zama madi, da haka za a yi. Shi yasa mu muka yi 9 kuma za mu yi 10 insha Allah ta'ala. To da haka wanda bai sami yin 9 ba sai ya yi 10. 10n dama shine sunnar asali. Annabi ya yi ƙoƙarin a saba wa Yahudawa ne, kasancewar suna yi ranar 10 ne kadai. Mu kuma a musulunci an nuna mana ƙoƙarin bambanta da dukkan wani addini wanda ba musulunci ba.
Ka fahimta ko? Amma in ka yi 10 ma kaɗai ba ka yi laifi ba, sai dai an so ka saba musu. An lura? To don haka no need ka yi 10 kuma ka ce za ka tsallaka ka yi 11. Wannan ba mu san inda mutum ya samu ba, kuma bai tabbata ba. Mu kuma Ahlus sunna ne wal jama'a, ba ma yin kwai sai da zakara. Ka lura? Da haka ka yi 10 ka, ka cika sunna daidai. In shekara ka samu zuwa ta zagayo, kai ma ka yi 9, ka yi 10. Wannan shine insha Allahu ta'ala. Na'am, sai me? To za mu tsaya a nan. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.